Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wanda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da kuma Amerika da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako domin ganin irin yadda masu faɗi a ji musamman a nahiyar Najeriya suke taka rawa, musamman ta fannin fannoni daban-daban, abinda ya shafi harkoki na siyasa ko harkokin mulki ko harkokin kasuwanci. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau muna da wani babban bako a cikin wannan zaure na shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, wanda babban ɗan gwagwarmaya ne musamman kan harkokin siyasa, kuma babban jigo ne musamman a jam'iyyar PDP a wannan nahiya ta Najeriya, wanda ake kira da Alhaji Yahaya Bagobiri, wanda shine babban shugaba wato coordinator campaign na Atiku Abubakar, ɗan takarar president na Najeriya a jam'iyyar PDP a wannan karo da kuma wasu karuruwa da aka yi a wancan lokacin. Ranka daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri na Da Na Gaba.
Yau barka ka dai.
Masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ku kamun mu shiga cikin wannan shiri.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai, kamar yadda ka faɗa, ni sunana Alhaji Yahaya Umar Aliyu Bagobiri, kuma ɗan siyasa ne na jam'iyyar PDP wanda tun daga shekarar 1998 nake PDP. Ban taɓa fita ba, ban taɓa kuma leƙa ko windo ba. Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, ni ne babban daraktan yaƙin neman zaɓe na mai girma Wazirin Adamawa a jam'iyyar PDP 2011, 2019, yanzu kuma 2023 cikin yardar Allah. Wannan shine takaitaccen abin da zan fara gaya maka.
Na'am, to ranka ya daɗe, duba da yadda kun sha gwagwarmaya musamman kan wannan tafiya, kuma Najeriya ƙasa ce wato mai ɗimbin tarihi da ɗimbin nasabi da al'umma musamman masu yawa, da kuma irin yadda jam'iyyar PDP ta taka rawa musamman a wancan karo na farko da ta yi jagoranci na mulki a wannan nahiya ta Najeriya. A yanzu kuma jam'iyyar PDP ta yunƙuro wajen ganin cewa ta anshi karagar mulki. Ya kake gani zai haifar ma ɗa mai ido musamman a kan wannan tafiya da ake ciki na wannan ƙarni?
To, kamar yadda ka faɗa, jam'iyyar PDP ta shigo ta karɓi mulkin tarayyar Najeriya a cikin 1999, a tattare da kafa shugaban ƙasa da mafi yawancin gwamnoni da ke faɗin tarayyar Najeriya, daga ciki har da jihar Kano a wannan lokaci. Abin da ya faru ko shine, manya-manya shugabanninmu, waɗansu suna da rai, waɗansu Allah ji kansu, Allah gafarta musu, Sun haɗu sun kafa G18, wato group na mutum 18 ya koma group na mutum 34, wanda suka yi dogon tunani da nazari cewa ya kamata su haɗa kansu ga yadda za su karɓi mulki daga hannun sojojin Najeriya ba tattare da la'akari da ra'ayi na da can ka fito daga NPN ko na fito daga PRP ko na fito daga UPN ko na fito daga GNPP ko NPP ba.
Ikon Allah.
Jam'iyyun baya da suka wuce, ma'ana na 79. Waɗannan mutane masu ra'ayi daban-daban su ne suka haɗu suka kafa jam'iyyar PDP, kuma har ta kafa mulkin tarayyar Najeriya tare da mafi yawancin gwamnoni kamar da na faɗa maka a tarayyar Najeriya, kuma ta ba da misali na jagorancin ƙasar Najeriya mai kyau wanda jama'a suka yaba a wani lokaci. Jam'iyyar PDP ta samu shekara kusan 12 tana mulkin tarayyar Najeriya, ko 16. To, shi mai girma tsohon shugaban ƙasa na wannan lokaci, Olusegun Obasanjo, ya yi shekara 8. Daga nan aka zaɓi marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua, Allah ji kansa, ya yi shekara 2, Allah mai rasuwa, kuma mataimakinsa Goodluck Ebele Mai Nasara Jonathan ya ƙarasa shekara kusan in ce 6, shine adadin takwas. Kaga in ka haɗa shekara 16. To, a wannan lokaci, alhamdulillah, PDP ta yi rawar gani kuma ta ba da misalai ta hanyar gyara ilimi a wannan lokaci a hannun soja da ya taɓarɓare, ta hanyar a haɓaka tattalin arzikin ƙasa, ta hanyar biyan basussukan da ake bin tarayyar Najeriya, ta hanyar wato ci gaba daban-daban ta fanni daban-daban, musamman tattalin arzikin ƙasa da kuma gyare-gyaren makarantu, both tertiary institution da kuma har ya zuwa primaries, wanda duka aka yi waɗannan aikace-aikace. A Najeriya ta dawo cikin hayyacinta, kuma PDP ta managing ɗin tattalin arzikin ƙasar Najeriya a cikin wannan shekara 16.
To ranka ya daɗe, diba da yadda tun daga 2011 zuwa 2019 da aka sake wato gangamin harkar zaɓe, da kuma wannan shekara ta 2023 da ke gabatowa, a wace shekara kake ganin cewa akwai alamar nasara, ko kuma kuna da yaƙinin kun zuba za ku kwashe a wannan karo?
To, ai kamar yadda na fara ɗauko ma tarihi, PDP ta rasa mulkin tarayyar Najeriya a shekarar 2015, lokacin da aka yi zaɓe, shi shugaban ƙasa na yanzu, His Excellency Alhaji Muhammadu Buhari, ya hau mulkin tarayyar Najeriya. A wannan lokaci, da ni da kai da kowa da wanda ke ƙasar nan da ma na wajen tarayyar Najeriya yana da imanin cewa Buhari zai kawo gyara ta fanni daban-daban, matsalolin da suka rage PDP bata ƙarasa su ba, harkar tattalin arzikin ƙasa, harkar abin da ya shafi Boko Haram a gabashin Maiduguri, da matsaloli da suka rage za a yi maganinsu. Amma kaico, Allah cikin ikonsa sai wato aka kasa yin abin da ya kamata a yi. Ya zama wato jam'iyyar APC da ta kafa mulki a wannan lokaci ta bar sha'anin yankin Boko Haram ya ƙaru a gabashin arewacin Najeriya. Kuma banda ma wannan, sai zamanto wasu shegantaku daban-daban sun ɓullo sababbi wanda ƙarƙashin wannan ita wanda babu su. Kamar yanzu arewa maso yammacin Najeriya, ba za ka iya yin tafiya ka tafi Zamfara hankalinka a kwance ba, ba za ka iya zuwa Sokoto hankalinka a kwance ba, ba za ka iya zuwa Kebbi hankalinka a kwance ba, daga nan zuwa Kaduna, Abuja ba za ka yi shi hankalinka a kwance ba. Haka dai ɗarɗar ko ina kana tafiya saboda Idan kai rashin sa'a tafiyar aka dafe ka, to maganar miliyoyi ne za su karɓo ka. Can an kashe, can an kama, can an dafe, haka ake ciki har ya zuwa wannan shekaru na kusan wato shekara 7 da wata 5 yanzu da muke ciki, wanda 'yan watanni ne suka rage wannan gwamnati ta fita. Banda wannan, babban wato matsalar da APC ta jefa ƙasar al'ummar tarayyar Najeriya shine wato tattalin arzikin ƙasa da ba a iya tafi da shi yadda ya kamata lokacin PDP ta tafi da shi ba. An lalata shi, an sakwarkwata shi, wasu mutane masu son zuciya duka sun lalata abin, an daka wa tattalin arzikin ƙasar wawa ta yadda wato ba za ka iya cewa wani abu gashi da aka gyara na hanyar abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa ba. Waɗannan matsaloli sun jefa talaka da al'ummar tarayyar Najeriya cikin ƙaƙa na ƙayi, cikin la'ila ha'ula'i na harkar hauhawar farashin kayayyaki. Lokaci ba zai bari in gama lissafinsu ba. Ba ta yi yawa, yunwa ta addabi ƙasa. Wato shinkafa da ake sayanta ƙasa da 7,000 a lokacin PDP yanzu ta koma 30,000 da wani abu. Saboda haka idan ma aikin wata kake, kana ma'aikaci, ba za ka iya sayan buhun shinkafa ka sai katan ɗin makaroni ko taliya ka ajiye a gidanka ba, wanda saɓanin baya idan ka saya duka abubuwa ne za ka saya ka tara su a gidanka har ma watan ya ƙare ba za ka san.
Ikon Allah. To mun gode Alhaji Yahaya Umar Aliyu a Bagobiri, wato shugaban gangamin yaƙin kamfen na Atiku Abubakar a nahiyar Najeriya. Masu kallon mu, kuna kallon wannan shiri a tashar Hausa Bakwai TV da ke jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu da ma makwabtan ƙasashen Afirka. To a ranka daɗe, a wancan lokacin a talakawa ko kuma al'ummomi da dama sun yi koke da jam'iyyar PDP ta fuskar wato shi kan shi rashin tsaron, amma wanda ya shafi tarzoma na Boko Haram. A wannan lokacin an samu 'yan ta'adda masu bindiga waɗanda ke kelayawa a cikin karkara da kuma yankunan ƙauyuka na tarayyar Najeriya. A wancan iftila'in da wannan, ya kake gani idan ka haɗa su, cewa wancan ya tsaya, wannan kuma ya faru? Ba ku ganin cewa za a yi tunanin akwai wani da zai iya faruwa a gaba?
To ai waɗannan duk abin da zai faru ba fata ake ba na masifu da tashin hankula da bala'in da a lokacin wannan mulki ya jefa al'ummar Najeriya, ai ya riga ya faru. Fatansa shine a samu shugaban ƙasa jajirtacce mai ƙarfi wanda zai iya ba da jagoranci a maganta abubuwan da suka lalace. Yanzu zancen da ake ba wai arewa maso yammacin Najeriya ba, wato nan inda muke, idan ka tafi arewa maso ta tsakiya babu zaman lafiya, ana kidnapping, ana tashe-tashen hankula, ana yin abubuwa marasa kyau. Idan ka tafi arewa ta gabas, dama nan ne aka fara Boko Haram, wanda shi shugaban ƙasa ce a wata 3 ya kakkaɓe wannan Boko Haram. Har yanzu ana cikinsu. Asali ma 'yan ISWAP sun sake fitowa, wanda kuma da babu su. Abubuwa ga sunan daban-daban. Yankin arewa gaba ɗaya mai jihohi 19, sai illa nadiran inda zaka ce ana zaune lafiya, ba su fi ɗaya, biyu ko uku ba wanda za ka je ka kulla ƙofa ka kwanta lafiya, ba ka tunanin wani abu zai faru. To duk irin waɗannan abubuwa arewa ya yaɗu. Sannan idan ka tafi kudu, wato kudu maso yamma, yankin Yarbawa, nan ma ana kidnapping ɗin, ana abubuwa daban-daban marasa kyau, ga su nan sun yaɗu. Idan ka tafi kudu ta gabar, nan ma kuma gashi nan a 'yan IPOB, ko jiya nan ma ko yau ɗin nan ma kai ina ji cewa mai girma shugaban ƙasa zai je ziyara jihar Imo, a su kuma IPOB sun ba da umarni cewa ranar da zai je kada kowa ya fito. To duk kaga irin wannan akwai rashin zaman lafiya, akwai rabe-raben kai a ƙasa wanda da babu su a cikin lokacin mulkin jam'iyyar PDP. Yanzu duk waɗannan abubuwa sun faru. Idan ka tafi kudu ta tsakiya, South South, nan ma duk Babu kwanciyar hankali, tashin hankali ne. Saboda haka babu inda wato tashin hankali da rashin zaman lafiya bai yaɗu ba a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Wannan shine halin da muke ciki.
A taƙaice kenan kuna so ku yi maganin wannan tashin hankula da kuma wasu ibtila'i da ke faruwa.
To, cikin yardar Allah, abin da muke sa rai shine mai girma ɗan takararmu kuma shugaban ƙasa mai jiran gado nan da watanni cikin yardar Allah, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, idan ya shigo ko kusa ko alama ba zai lamunci irin waɗannan abubuwa sakaci da aka bari abubuwa suna ta faruwa a tarayyar Najeriya ba. Insha Allahu zai ɗauki matakan maganta su, musamman wato yanayin satar jama'a, rashin kwanciyar hankali, Boko Haram, hauhawar farashin kaya, yunwa, talauci, duka zai maganin su. Maganar matsalar tattalin arzikin ƙasa da ake cewa can an ciwo bashi, can an ciwo bashi, yanzu ma kana ji da kunnanka ita wato ministan kuɗi Hajiya Zainab Ahmed Shamsuna tana cewa budget ɗin da za a yi na 2023 kacokan sai an ciwo tiriliyan wato 11. Waɗannan abubuwa abin takaici ne, abin kaico ne da a cikin ƙarƙashin wannan gwamnati. Yanzu fa idan ka haɗa da basussukan da ake bin jihohin tarayyar Najeriya, irin su Kaduna wanda suka ciwo bashi da ƙasashen waje, irin su jihar Cross River, irin su jihar Lagos da wasu jihohi wanda gwamnatin APC ce mai mulki mafi yawancin wannan gwamnonin da suka ciwo wannan bashin. Idan ka haɗa ana bin Najeriya wajen tiriliyan 100 da wani abu.
Ikon Allah. To mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji.
Kuma a tarayyar Najeriya, a duniya gaba ɗaya, Najeriya ita ce ta huɗu wajen cin bashi. A Afirka ƙasashe 54 ita ce ta ɗaya wacce take gaba a cin bashi.
Bashi.
Waɗannan abubuwa, taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa ƙarƙashin wannan gwamnati, talakawa da al'ummar tarayyar Najeriya sun ƙagara a ce lokacin zaɓe ya yi sun sauya wannan gwamnati.
To masu kallon mu, muna tare da babban jangwarzonmu a wannan zaure na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, Alhaji Yahaya Umar Aliyu Bagobiri, wanda ke nan birnin Kano a tarayyar Najeriya. To ranka ya daɗe, idan muka dawo jihar Kano ta nahiyar Najeriya, a jiha ce wadda ke da ɗimbin al'umma da kasuwanci musamman a arewacin Najeriya. Samun labarin cewa wannan ɗan takarar gwamna ko kuma tsohon gwamnan jihar Kano a Malam Shekarau da ya dawo jam'iyyar PDP. Za ka ga cewa jama'a da dama sukan yi cece-kuce. Ya kake ganin zai haifar ma ɗa mai ido musamman a wannan jam'iyya, ko kuwa akwai wani nasabi da kuke da shi na dawowar shi tsohon gwamnan Kano a
To ai babu shakka dawowar mai girma Sardaunan Kano, tsohon gwamnan jihar Kano mai hawa biyu kuma sanata a halin yanzu na Kano ta tsakiya, mai girma Malam Dr. Ibrahim Shekarau, abin ci gaba ne ga jam'iyyar PDP ba ma a Kano ba har a ƙasa baki ɗaya. Saboda mutum irin Malam Ibrahim Shekarau mai karamci, mai mutunci, wanda yake da magoya baya tun daga chapter zuwa mazaɓa zuwa local government zuwa jiha, musamman a jihar Kano nan. Wannan abun ci gaba ne ga jam'iyyar PDP. Shine nuna maka cewa jam'iyyar PDP za ta lashe wato zaɓe a jihar Kano tare da tarayyar Najeriya baki ɗaya cikin yardar Allah.
Ikon Allah. To mun gode ƙwarai da gaske. To idan aka dawo ta wato jam'iyya ta jam'iyyar mulki wato APC, jam'iyya ce wadda ke da ƙarfi da mulki da iko, wanda kuma idan aka yi da kuma tsaro a tare da hannun ita jam'iyya mai mulki. Kuna ganin cewa za ku sha, za ku kai labari musamman a wannan karo?
To, da farko dai Allah shi ke ba da mulki ga inda ya so, ga wanda ya so. Ƙarfi ko wani ƙarfin mulkin ka ko wani abin da za ka iya amfani da shi na lokacinka, idan Allah ya alkawarin wane zai zama kaza, kai baka isa ka ce ba zai zama ba. Misali zan baka, Ai PDP ce take da ragaman mulkin tarayyar Najeriya a 2000 da har zuwa 15, amma da lokacin wa'adin karɓar mulkin yayi, ai APC ta shigo ta karɓe mulkin.
Mulkin.
Kuma muna sane da cewa gwamnati mai mulki tana da kaso 50 na goyon baya. Kasan kaso 50 ɗin? Alhamdulillah. To kaso 50 ɗin shine akwai maganar hukumar zaɓe, dole tana biyayya ga gwamnatin tarayya. Akwai maganar jami'an tsaro, ma'ana sojoji, 'yan sanda, sojan ruwa, wane ne wane ne, suna biyayya wato ga gwamnatin mai ci a wannan lokaci. Akwai maganar wato malaman da ta ɗauka ko ma'aikata da suke tare da gwamnatin tarayya suna biyayya ga gwamnati. To amma a wannan percentage ɗin nata, kaso 50 da take da shi, yanzu kusan kaso 35 an saba musu.
Ikon Allah.
Kaso 15 ko 10 kila suke da shi.
Ba a yi masu daidai abin da suke buƙata.
A yadda ake tafiya ba daidai ba ne, kuma su ma sun gamsu ba daidai ba ne.
Tunda siyasa kamar zuban adashe ne, in ka zuba ya kamata ka
Masha Allah. To idan ka yanzu misali da zan baka kai samfulin wani abu, ka tafi checkpoint, ka je ka tadda 'yan sanda, ka riƙe alama PDP, za ka ji ma'aikaci ya ce, "A wannan jam'iyyar ai muna nan, muna nan, muna goyon bayan ku cikin yadda Allah." Za ka matsa wajen gate ɗin sojoji, za ka ji sojoji su, "A wannan ai jam'iyyar muna goyon bayan ku." Idan kuma APC ta zo ta tsaya, za ga sun ɗan kau da kai, sun ce, "Buɗe buɗinka."
Ikon Allah.
Kai ka san alama ce ba a tare da wannan gwamnatin. To haka alamu za su nuna maka cewa wannan percentage ɗin nasu tuni ya riga ya tafi, kawai lokaci muke jira. Dama kaso 50 ɗin can su ne na jama'ar ƙasa, yana nan cif a dunkule, za su ba jam'iyyar PDP ƙuri'a su cinye da Allah.
Ikon
To wannan kaso 35 da aka saba wa ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya ya dawo PDP. To kaga kaso kusan 85 PDP tana da shi cikin yadda Allah. Haka za a kafa gwamnatin tarayya ƙarƙashin mai girma Wazirin Adamawa, kuma ya gudanar da mulki cikin adalci, cikin tausayi, wanda mun yi imani ɗan takaitaccen lokaci za a ba mai girma Wazirin Adamawa zai gyara matsalolin da suke fuskantar tarayyar Najeriya.
To masu kallon mu, tsawon tattaunawa kenan da muka yi da babban bakonmu Alhaji Yahya Umar Aliyu Bagobiri, wanda shine tsohon shugaba ko kuma jigo a jam'iyyar PDP, kuma babban darakta na wato gangamin yaƙin kamfen na Atiku Abubakar a nahiyar Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske, ranka daɗe, da wannan gudunmuwa.
To ni ma na gode ƙwarai.
To masu kallon mu, a gurguje za su so su ji menene ƙudurinka ko kuma menene burinku ga al'ummar Najeriya?
To burinmu ko shine aniyarmu shine PDP ta ba da mulki a nagari wanda al'ummar ƙasa za su karɓa, za su yarda da cewa eh, babu shakka idan Allah ya kai PDP ga nasara an samu sauyi mai ma'ana wanda zai kawo alkhairi a talakawa, jama'a su samu abinci wadatacce kuma su kwanta gidansu ba tare da tsangwamar tunanin matsalar tsaro ba, kuma wato kai yawo duk a Najeriya inda za ka je ba tare da hankalinka ya tashi ba, kuma a haɗa kan ƙasar Najeriya ba tare da kai kana jin ni Bahaushe ba ne, wance yana jin shi Inyamuri ne, ko wance yana jin shi Bayarabe ne da sauransu.
Ba wariya.
A ƙarƙashin jagorancin mai girma Wazirin Adamawa zai haɗa kan Najeriya, shi yasa ma ake kiransa unifier. To wannan shine fatanmu, shine aniyar mu cikin yarda Allah.
Masha Allah. To mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri. Masu kallon mu, ana gwada mana lokaci yana hararen mu. Sai ku yi haƙuri, in mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin za mu sake tattauna da shi shugaba kuma babban jagora a jam'iyyar PDP kuma babban wato darakta na gangamin yaƙin kamfen na Atiku Abubakar a nahiyar Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa. Masu kallon mu, a madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru da kuma dukkanin ɗaukakin al'umma ko kuma ma'aikata da suka ba da gudunmuwa da kuma shi kan shi babban bakonmu da ya ba mu lokacin shi a wannan karo, a wannan mako. Mun gode ƙwarai da gaske, muke cewa mu huta lafiya.
Albishirinku masu kallon mu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan.